'Yan ta'adda dai da ake shirye-shirye ake so a ɗauko daga ƙasar Venezuela mutum 300 a kawo nan, a kawo Najeriya. To ku sani cewa waɗannan 'yan ta'addan, aikin da Boko Haram da Lakurawa da 'yan bindiga daɗi suka kasa, to shi ne za a kawo waɗannan su yi. Kuma wallahi ku san da sanin cewa waɗannan mutanen in dai aka sake aka kawo su, wallahi ɓarnar da za su yi sai ta lullunka, kai ba a mata iyaka ɓarnar da za su yi. Saboda ba ku san wace ce Venezuela ba. To kaɗan daga cikin tarihin Venezuela, duk wasu miyagun ƙwayoyi da kuka ga ana sarrafawa a duniyar nan, safara da ƙere-ƙeren makamai da horar da 'yan ta'adda, to wannan ƙasa shi ne aikinta. Ku duba ku ga duk tsaron ƙasa, duk yadda take cike da tsaro, to sai sun kutsa sun kai mata miyagun ƙwayoyi. Yanzu ba ƙasar da ba za ka samu waɗannan miyagun ƙwayoyin ba. Kuma sai duk ƙasar da ka je sai ka samu hukuma rankatakaf wadda kawai aikinta shine yaƙi da safara da miyagun ƙwayoyi. Shi ne kawai aikinta. Amma duk da haka suna samu suna kai miyagun ƙwayoyi. To tabbas shugaban wanga ministan tsaro na Najeriya ya yi ƙoƙari, duk da ba lalle ba ne a tabbatar da cewa da gaske yake yi. Saboda omanci irin na shugabanni na Najeriya. Amma duk da haka ya yi namijin ƙoƙari. To kuma 'yan ƙasa mu ne za mu fito mu taya shi wannan aiki har a kai ga gaci na cewa ba a kawo su ba. Domin wallahi waɗannan mutane in suka shigo ƙasar Najeriya, ba wai kudu za su addaba ba, mu 'yan arewa mu ne ba a so, mu ne abin zai shafa. Wallahi sai ɗan arewa ya rasa inda zai sa kanshi. Kuna ganin kamar abin wasa ne, wallahi. Kuma ba wai nan kaɗai za su tsaya ba, wallahi har Nijar abin sai ya shafa. Har Nijar abin sai ya shafa. Shi yasa a koda yaushe duk abin da ya samu Nijar ya samu Najeriya, sannan kuma duk abin da ya shafi Najeriya to ya shafi Nijar. Saboda boda muke, kuma tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka sun tarda mu haɗe, su ne suka raba mu. Amma kaɗan tsiraru daga cikin gurɓatattu na mutanen Najeriya suna nuna bambanci ko kuma wariya dangane da mutanen Nijar. Ba a taru aka zama ɗaya ba. Gurɓatattu daga ciki, a ko'ina kana samun gurɓatattu. Gurɓatattu daga ciki. Yawwa, a part 3, wannan shine kaɗan daga cikin tarihi na Venezuela. Sannan a part 3 za ku ji labarai dangane da malamai waɗanda suka kasance babbaƙun Turawa ne, iliminsu bai da amfani domin Turawa suke yi wa aiki. Zan kawo muku taƙaitaccen labari dangane da su